Tuni dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya dira a babban birnin Bamako da ke ƙasar Mali. Kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu, tuni dai 'yan gwagwarmaya sun fara tofa albarkacin bakin su dangance da isar Tchiani a birnin Bamako da ke ƙasar Mali, wanda za a gudanar da wani gagarumin taro a cikin wannan ƙasa wadda shugaban ƙasar ya halatta, wanda tuni dai al'umma sun fara baza kunnuwa tare da idanuwa domin ganin abin da zai je zo a cikin wannan taro, musamman ma kan batutuwa da za a gabatar a cikin wannan gagarumin taro. Hakan ta jawo 'yan gwagwarmaya da dama suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan taro, wanda za a inganta batun tsaro, batun samar da bankin ƙasashen AES da kuma batutuwa da dama wanda taron ya kunsa. Za kuma ku ji kuma za ku gani kan abubuwan da za su je su zo, wanda tuni dai ma iya cewa kallo ya koma sama. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin saurarar batun wani ɗan gwagwarmaya da muke ɗauke da shi dangance da wannan taro. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, ya sa za a yi taro lafiya a gama lafiya. Ai sauraro lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Isa shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani a ƙasar Mali. Kun san akwai taron da za a yi na ƙasar Mali, wanda taro ne na Confédération de AES, les trois pays, Mali, Burkina, Niger. Kamar yadda kuka gani cikin wannan bidiyo, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya zo ƙasar Mali ne yanzu yanzu, labari da ɗumi-ɗume shi. Kun san tun jiya Général d'Armée Salifou Mody, ministan tsaro na Nijar, da kuma tawagashi tare da ministroli, ministan baki, ministan ma'adanai da sauransu, inda aka ƙaddamar da wannan runduna ta AES, wanda da kuɗin ƙasashenmu ne, ba da Turawa suka ba mu wannan kuɗi ba, kuɗinmu ne na ƙasashenmu wanda aka gindaya wannan gidauniya. Taron da za a yi zai kawo mahimman labaru na gina ƙasashenmu na AES da kuma kawo tsaro a cikin ƙasashenmu na AES, kai ciki har da ci gaban Afirka baki ɗaya. Kuma kun san abin mamaki, ƙasashenmu na AES, les trois pays, sun ɗauki ƙudurin na cewa su ƙwato inci daga ƙasashen Turawa, daga ciki har da tattalin arziki da banki mu na bai ɗaya, da kuma samar da ruwa da wuta da kuma ma'adanai da kuma abin da shahi rayuwar ɗan adam a cikin wannan ƙasashen namu na AES, tare da gina hanyoyi masu yawa da samar da ruwa masu yawa da samar da aiki yi ga matasa na AES. Wannan taro, taro ne wanda za a yi shi gobe idan Allah ya kai mu rai, gobe le 22 har zuwa le 23. Wannan taro da za a yi, taro ne wanda zai ba da ƙara alƙiblar wannan ƙasashen namu na AES. Taro ne wanda a Afirka ba a taɓa irin shi ba, saboda taro ne waɗanda wannan shugabannin namu su suke da yuƙarsu, su suke da nama. Koma bayan wancan taro da ake yi na Union Africaine, wanda kun sani ƙasashen European suke finansan Union Africaine, ƙasashen European suke finansan CEDEAO. To wannan fa ba irin shi bane ba. Wannan kuɗinmu ne na ƙasashenmu domin a kawo matsalar tsaro a cikin ƙasashenmu da tattalin arziki da samar da aiki yi ga matasa. Ba a nan ba za a tsaya bisa wannan taro. Kun san Turawa sun ƙirƙiro mana wannan ta'addanci ne saboda idan akwai ta'addanci cikin ƙasashen namu, ba za a iya gina ƙasashen ba, ba za a iya samar da aiki ga matasa ba, ba za a iya gina ƙasashen namu ba. Sai kuɗi an samun su za a tafi a ba Turawa a ban mu makamai. Kina sun ƙirƙiro mana wannan ne don su ga sun ƙare da rayuwar mu, ba a gina mana ƙasashen mu ba.
Daga yanzu, kamar yadda shugaban ƙasar Burkina ya faɗi na cewa 'yan ta'adda su miƙa wuya ko kuma su rasa rayuwarsu, babu wurin 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu na Sahel. To wannan shine wannan taro da za a yi, taro ne mai muhimmanci, kamar taron da an ka taɓa yi ƙasar Nijar lokacin da aka zaka Assimi Goïta, Général d'Armée, Président du Mali, kama le capitaine Ibrahim Traoré, Président du Burkina Faso, kama Président du Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, aka yi wannan taro a ƙasar Nijar. To irin shi ne za a yi na yanzu ma, yana da abubuwa da dama waɗanda ba a tattauna da su ba, kuma daga ciki akwai bayanai waɗanda su ne kawai suka san su. ‘Yan uwa, abin da muke so gare mu shine mu ci gaba da yi mu ƙasashen mu addu'o'i da fata na alkhairi, mu haɗa kawunan mu domin kishin ƙasanmu da ƙasashenmu su ci gaba. Kamar yadda malumanmu na Nijar, masha Allahu, kullum ina alfahari da su wajen addu'o'in da suke yi wa ƙasashenmu, suke kawo zaman lafiya wa ƙasashenmu. Ba zan manta da FDS, jami'an tsaro waɗanda suke kawo tsaro wa ƙasashen namu, da kuma ma'aikatan Nijar waɗanda suke tahiyar da ayyukansu domin su ga talaka ya samu wadata a cikin ƙasashen namu. 'Yan gwagwarmaya waɗanda muke gwagwarmaya ko da yaushe domin mu ƙasashen mu sun ci gaba, to mu haɗa kawunan mu. Allah ya ba mu abin da muke nema na alkhairi. Allah ya kare mana gurajen shugabannin namu masu son su ga Afirka ta ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo ya zo ko ta ina, domin wannan bidiyo yana da muhimmanci, yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To wannan kenan, masu sauraro, batun taron ƙungiyar AES dai a yanzu haka shi duniya ta sa wa ido, bisa yadda wannan taro ake ta batu a kansa tun kafin wannan lokaci, wanda yau 22, 23 za a gudanar da wannan gagarumin taro a birnin Bamako da ke ƙasar Mali, wanda tuni dai shugabannin sun fara halartar wannan ƙasa. Tuni dai al'umma sun fara kasa kunnuwa domin saurara da kuma kallon abin da kaje zo. To batutuwa ne dai da dama wanda za a tattauna a cikin wannan gagarumin taro, wanda tun a fara dai cikin wannan kafa ta mai albarka mun fara kawo muku taron majalisar ministoci wanda ya gabata, duk dai a yunkuri da kuma ƙoƙari na inganta wannan ƙungiya da kuma wannan tafiya, aka gabatar da wannan gagarumin taro karo na farko, wanda shugaban ƙasar ƙungiyar, shugaban ƙungiyar wato Janar Assimi Goita, ya jagoranci wannan zama. To a yanzu haka shi ma dai shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya isa a birnin Bamako duk dai domin zama akan al'amura da za su je su zo, musamman ma akan batun samar da bankin ƙasashen AES, bankin bai ɗaya wanda zai ba da damar a ci gaba da al'amura wajen gudanar da kuɗaɗe da kuma tabbatar da tattalin arziki ya inganta. To a baya bayan nan ma dai tuna an gudanar da gagarumin taro wanda aka gudanar tare da ministan tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda aka bawa ƙasashen AES ɗin, sojojin ƙasashen AES ɗin kayan yaƙi na musamman domin yaƙar zama ta'addanci da rashin zaman lafiya. Tuni dai batutuwa ne da dama wanda za su haifar da ɗa mai ido a cikin wannan gagarumin taro, wanda za mu ce ku tara ku raka, ku ci gaba da biyo mu domin saurarar abubuwan da kaje su zo a cikin wannan gagarumin taro. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zan ce a huta lafiya daga tashar Hausar.